Daga manazarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nazarinmu a yau zai mai da hankalinmu ne akan asalin yadda ake samar da zuriya ta gari, wanda za mu fara da tun asalin farkon zuwan yaro a duniya. Domin yana da matuƙar tasiri ga mutum, saboda daga nan ne yake assasuwa akan shi mutumin kirki ne ko mutumin banza. Duk da cewa mahaifi da mahaifiya su ne suke haɗuwa domin samar da adadin farko na samar da yaron, sannan kuma suna daidaito tsakanin mahaifi da mahaifiya a wajen wannan samarwar, ta yanda za ka ga yaro ya ɗauko wasu siffofi na mahaifinsa, wasu kuma na mahaifiyarsa. Sai dai duk da haka, shi cikin mahaifiya a nan ne yaro yake fara samuwa a matsayin gudan jini, sannan a ci gaba da canza masa halitta har ya zuwa mutum kammalalle. Kenan zai zama dukkan wasu matakai na yadda shi wannan yaron zai zama, na daga ingancinsa ko muninsa ko kyawunsa ko matsalarsa ko rauninsa ta zahiri da na baɗini, dukkansu ana shirya su ne a cikin cikin mahaifiya. Akwai ɗaruruwan aikace-aikace da mutum yana da zaɓin yi da kuma tasirori wanda za su daidaita halittarsa wanda yake tsakanin tsatson mahaifi da cikin mahaifiya. Haƙiƙa natijojin za su bayyana ne duka a cikin mahaifiya, saboda shi cikin mahaifiya shi ne mataki na ƙarshe wanda yake tasirantuwa wajen samuwar yaro na gari. Shi yasa ake so mutum ya kasance a lokacin da mace take ɗauke da ciki, ya kamata ya kasance tana kiyaye duk wasu abubuwa waɗanda ta san idan ta yi su za su zama damuwa ga yaronta. Hatta da cin abinci da zama a cikin tsarki da kiyaye haram da neman halas, duka dai waɗannan abubuwan abubuwa ne da suke ma yaro tasiri tun yana a cikin cikin mahaifiyarsa. Shi yasa Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da iyalan gidansa suke yin ƙoƙari wajen sama ma yaransu mahaifiya ta gari, wanda har suke cewa mutumin kirki mutumin kirki ne tun yana cikin mahaifiyarsa, haka mutumin banza mutumin banza ne tun yana cikin mahaifiyarsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.